Ginin tukwane a ƙasar Hausa. Ginin tukunya wani al'amari ne daɗaɗɗe wanda aka fara gudanarwa tun shekaru da dama a yankin ƙasar Hausa. Babu haƙiƙanin yaushe ne aka fara wannan harka ta ginin tukwane, amma dai masana sun tabbatar da cewa al'amarin ya fara gudana ne kusan tun lokacin da aka fara samun yawaitar jama'a a wannan yanki. Garin Dawakin Tofa gari ne da yake a yankin arewacin Kano, kuma galibi mutanen garin suna ginin tukwane. Mata ne sukan gina su kuma su kai matoya domin a toya musu, duk da dai su ma mazan sukan yi ginin.
Sunana Mustapha Isa Lawan Mai Tuya, a garin Dawakin Tofa nake, local government, Nasarawa Badako. Ni dai farko dai mahaifina magini ne. Mun taso mun gaji gini kaka da kakanni. Mahaifiyata ma zancen da ake tana gini yanzu. Mahaifina yana gini. Ko ba ka bane ba? Kuma suna gini, amma mu kuma da ke mu yara ne, to mun fi ɓangaren wajen in an kama daga gida mu zo mu gasa a nan kasuwa. Duk wadda ta kawo mana za mu zo mu gasa a kasuwa, ko ba haka bane ba? Su kuma mata dai yanzu dai har harkar ginin su, ko ba haka bane? Da farko dai mace za ta fara gini, tana fara yin talge. So in ta yi talge ta gyara shi, za ta samu yumɓu, za ta samu taɓo. In ta samu taɓo da yumɓu ta haɗa su ta cuɗa shi. To lokacin da ta cuɗa shi ta kama shi ta yayyafa mai ruwa ta cuɗa ta liliya shi, za ta kawo kusa da talgen ta ajiye. Ga dindingenta, ga maɗaɗinta, ga fatarta. Lokacin da ta sa dala, ta liliya ta sa dala, za ta fara gini ta koro shi. In ta koro shi ta gina shi, in ta gina shi, to shine zai bata lokacin da muka je ka gani zai baka tukunya. Ko baka bane ba? Yawancin kuma masu yin kamar randa duk dai haka suke. Kamar masu yin kuma kumbu ko kwatanniya, su kuma kife suke. Su wannan kaga masu kife ba za a kira su kamar masu gini ba. Masu gini ne dai, to amma kamar kwaikwayo ne. Kaga mutumin da yake a gini a ƙasa yake gino shi, to kaga yafi wanda yake kifawa a sama yake kwaikwaya, ko ba haka bane ba? Sai kuma muna da masu fanni da gini daban-daban dai. Muna da masu yin kuma balabala, kaskon jin ɗumi. Muna da masu yin kasko na girki. Muna da masu yin tanderu na waina, ko ba haka bane ba? Muna da masu yin kumbu na gurasa babba, wanda yake shine lamba wanda za ka gan shi babba, wanda zai cika kamar jarka shida ko bakwai ma. Duk dai manya-manya ne.
Matakin farko na ginin tukunya shine a jiƙa taɓo, a bar shi ya kwana, sannan sai a samar da talge, ma'ana wanda ake yin ginin a cikinsa. Sannan a nemo ƙanƙara da ake goge talgen da ita, sai kuma a nemo dala wadda ake bazawa a cikin ramin don kada abin da ake ginawa ya liƙe a jikin talgen. Sannan sai a nemo dindinge wanda ake fasalta ginin da shi. Sannan sai a nemo yumɓu da ake ɗaura kwaɓin taɓon da shi, a kuma tankaɗe shi da marairayi. Sannan a nemo maɗaɗi wanda ake daidaita ginin. Sai kuma a nemo fata, sannan a nemi sakaina da kuma wuƙa domin yanke inda ya tudu.
Sunana Mero, Dawakin Tofa, sana'a ta gini, tukunya. Mu tun da iyayenmu ma suka taso tarawa suka yi ana gini. Ni tun ina budurwa nake gini, kuma ba zan san shekaruna ba. Kayan aikin gashi: yumɓu, taɓo, dindinge, talge, maɗaɗi, gashi, talge. Su ne abokan gini. Ana gina 20. Shi ma wannan kasko ana gina 20. Wa'annan dai su ne nake gina. Wa'annan kwatanniya kuma da randuna wa'ansu ne suke gina su. Kwatanniya ita akan tukunya ake yi, ake kifawa haka. In an kwaɓa kaman akan nan sai a liliya, sai a buga da toka, sai a ɗauka sai a ɗora akan tukunya. Randa ita ma inda kaga ana gina haka akan talge, ita ma haka ake gina ta. Wannan dindinge ana gina tukunya da ita, da shi. Wannan maɗaɗi ana ɗaɗa tukunya da shi. Wannan fata ana ɗori da ita. Wannan ana yankan bakin tukunya da ita.
Wannan ana rerayen yumɓu da shi, mararai, marerai.
Ginin ana yin sa ne ta hanyar tankaɗe yumɓu da kuma gauraya shi da wannan kwanannen taɓo, sai a liliya taɓon har sai ya yi haɗuwar da ake buƙata. A cuccura shi daidai kimar yadda ake buƙata. Sannan sai a ɗauko dala a barbaɗa a jikin talgen domin hana abin ginin liƙewa a jikin talgen. Sai kuma a sanya ƙanƙara a goge cikinsa da kyau. Sannan a sanya kwaɓaɓɓiyar ƙasar a cikin talgen ta hanyar amfani da dindinge wajen baiwa ginin fasali. Sannan a sanya wuƙa a yanke saman ginin. Sai a sanya maɗaɗi a daidaita saman. A sake ɗauko dindinge a ci gaba da ginin. Sannan a sanya fata a daidaita saman. Sai kuma a nemo sakaina a sake daidaitawa.
So su kuma dai matan nan dai sun gama gini, suka gama. A ran da suka gama suka yi shi kwana ɗaya, kwana biyu ya iska, to za su ɗauko shi su kashi kasuwa nan matoya gurin magasa. To in suka kashi magasa, mu kuma nan aikin mu suka kashi magasa, to za a duba a gani kowace mai 100 ce, mai 50 ce, kowace akwai gun da za ta kama. In ta kama suka gama aka gina, aka zo aka toya, aka zo aka gasa, to shikenan. In kamar 30 ne kika sa, to kuɗin ƙofa ɗaya zaki bayas. Kamar mutum kamar guda 100, to zai biya kuɗin ƙofa biyu, ko ba ka ba ne ba? In aka rufa aka toya, gari ya waye, gari ya waye, Allah ta haimu, gari ya waye, aka zo buɗa, to muna da masu sari maza da mata, mai sarin 10 ne, mai sarin 50 ne. To dama a lokacin ba wai za mu ɗebi tukunyar ba ne ba, ba tukunyar muke ɗiba ba. A'a, in kika sai tukwananki, to adalcin mu ne a cikin 100, ka san tule a samu an ce barin gari ba yansa akwai haidaka, ko ba ka ba ne ba? Ba mamaki a cikin 100 nan in muka samu aka toya a samu kamar biyar sun mutu. In aka samu biyar suka mutu, to kaga biyar ɗin nan ba sa cikin lissafi. Biyar ɗin nan da muka ba ne, biyar ɗin nan ba sa cikin lissafi, ka gane ko? To in kama aka samu 90, to a cikin 90 ɗin aka kwankwasa aka samu kamar 70 gangariya, to za a raba asara. A cikin 70, a cikin 95 an samu 70 gangariya, kaga saura 20. To a ɗin nan he mu kasarta mu gani, a cikin 70 ɗin nan he mu ɗiba 70 ɗin nan, kaga he mu ɗebi guda 15. Cikin rabtayen kuma guda 20 sai mu ɗebi guda biyar. Kaga kowace an raba mata asara kenan, ba a haɗi an ce an zama dai an riga an rufe gaba ɗaya, ko ba ka ba ne ba? To kowace ta ba da kuɗi, ba wai tukwane ake ɗiba ba. In aka toya tukwane, ko ba ka ba ne ba? Shikenan, dama abin da ke na ɓangaren da tuya kenan.
Bayan an gama ginin tukunya, sai a sanya ta a rana ta bushe na wani tsawon lokaci, sannan a ɗauko ta, a sake liliya taɓon ya ɗan yi ruwa fiye da na kwaɓin farko, sai a ja shi ya yi tsawo, sannan a gina bakin tukunyar. A daidaita shi ta hanyar amfani da fata, sannan a sake sanya sakaina a sake daidaitawa, a kuma ajiye ta ta bushe. Idan kuma ginin kasko ne, to ba a yi masa baki, sai dai kawai a gina a shanya shi ya bushe.
Da zarar lokacin da kika gama gini, a ran da kika yi, ka san wasu suna yi kamar sati su gina, wasu kuma ke kwana 4. In kika yi ran da kika gini na farko, kika dora, kika ɗaya, kika kai su ɗaki suka rufe suka ɗan sha, gari yawa zaki fito su ki shanya su, ki ƙara zuba wani ginin. Haka in kika zuba wannan hima kika kai su kika shanya suka bushe, to kamar akwai masu mataki mataki, akwai masu tuyayyar Alhamis, akwai masu tuyar Laraba, akwai masu tuyar Asabar. To kamar mai tuyar Alhamis, kaga in ta yi gini, in ta fara gini ranar Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, to Laraba, to na Asabar, Lahadi, Litinin, Talata nan su za ta gyara, saboda kaga na Laraba ba su sha ba, to sai ta kawo su a toya mata ranar Alhamis. Kamar kuma ita kuma mai ginin sati, ita kuma da mai toya lalle ran Asabar take toya, to kaga ginin Alhamis ba ta gyara shi ba, sai dai ginin wannan kwanakin na Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, sai ta tuya su, duk sai ta gyara su, ta kawo su a toya su. To shi dai wannan wurin gashi, ko ba ka ba ne ba, lokacin da muke tuya, da zarar an ce mun yi aikin gashin na farko, ka san akwai toka da take taruwa a ciki. To za mu zo mun ba aiki ba mana yawa ba, za mu sa yara su share mana ciki. In suka haire mana ciki, za su kawo mana kasake su shishirya mana, shishirya mana. In suka shishirya mana, lokacin da kwalan kwalaban nan bai yawa ba, da kwanuka ga sanan a bola za mu ta samun matattun kwanuka, mu ta samun matattun kwanuka.
Da su muke yin ƙago, muke ajiyewa, muke zuba toka a ciki, muke shishirya tukwanen a kansa. Yanzu kuma da zamani ya canja, kwalan kwalabe yawa, to da wannan muke amfani, bulo. Da mun samu bulo mun rarraba shi biyu, da shi muke har ajiyewa, mu zuba toka a kai, mu sa kasake, da shi ake shishirya tukwanen. A shishirya su, a shishirya su, inda na nuna ma har ta taso sama a zo nan. Tukwanen ka san hannu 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 ne. To kowa in ya kawo tukwanensa, in aka zo wajen shiri, kowa zai tsaya gurin kayansa. In aka zo wajen shiri, in kamar hannu kamar 10 ne, na mutum 10 ne, to kaga mutum 10 ne, kowa zai tsaya gurin kayansa. Aka fara ɗaya bayan ɗaya, in aka shirya na mutum ɗaya, sai a zo a shirya na wannan, sai a zo a shirya, har sai an shirya na mutum 10 nan. Har sai an shirya na mutum 10 nan. Haka ake matakin shirin mu. Suyas in dai ba a iska, in ba a iska muka samu gari ya cika haka ba iska, ƙarƙarinta awa 3. In kuma ƙarama ce kamar wannan, awa 2 an gama ta. Awa 2 ya mata yawa ma wannan. Awa 2 ya mata yawa, ta washe ta fita kar. Shi shirin in mun gama shirya tukwanen ta yi toliya, da farko dai za mu samu tukwane wanda suka mutu, da su za mu shirya, mu zagaye bakin gefe-gefen tukwanen da aka shirya. Mun zagaye gefe-gefen tukwanen da aka shirya, sai mu kawo matattun tukwane mu dinga shirya, muna rurrufe tukwanen wanda suka fito baya, wanda suka fito baya. To duk matattun tukwanen duk su za mu sa lokacin da kwano ma yake wadace, mataccen kwano babu kwalan-kwalan, to su mu za mu sa kwano langa-langa ɗin mu shirya mu rufe ta ruf, ya zama wannan tukunyar ba ta waje. Haka muke mata.
Waɗannan tukwane da sauran kayan da aka gina sai a shanya su, su bushe, sannan a kai su matoya domin toyawa. Ita dai matoyar wani zagayayyen gini ne da ake samar da shi musamman domin wannan aiki. Tsarin ginin akan yi shi ne kamar kewayayyen ɗaki, amma da gajerun bangwaye, ma'ana tsakiyar babu komai. Sannan daga ƙasa akan yi masa wasu ‘yan tagogi na fafaffun tukwane domin gindaya kara a wajen tuya. Matoyar akan saka mata ‘yan fasassun tukwane a cikinta domin damar shirya tukwanen cikin sauƙi domin gudanar da wannan tuya. Waɗannan tukwane na ƙasa da ake ginawa sun samu karɓuwa sosai a gurin iyaye da kakanni. Duk da dai an samu na zamani, har yanzu yankunan karkara ana yawan amfani da waɗannan tukwane. Waɗannan tukwane na gargajiya suna kuma taka rawar gani ta fuskar riƙo da al'ada. Kuma a zamanin baya can, mata sun fi ƙwarewa wajen tuƙin tuwo, wanda aiki ne na gwanaye a tuƙa tuwo ba tare da an fasa tukunya ba. Waɗannan tukwane suna da tasiri wajen daɗewar abinci a ciki ba tare da lalacewa ba. Domin idan aka girka miya a cikin wannan tukunya aka kuma batta a ciki, to haƙiƙa tana ɗaukan tsawon lokaci ba tare da ta lalace ba. Sannan abincin da aka dafa da ita wannan tukunya ya fi dahuwa sosai, kuma ya fi daɗi ta wajen ɗanɗano. Saɓanin tukunyar ƙarfe wadda tasirin zamani ne kawai ya sa ake amfani da ita.
Sunana Indo Dawakin Tofa, mata Abubakar.
Sunana Jummai, matan Musa Dawakin Tofa, shekara ta 55.
Zan iya gaya muku amfanin tukunyar ƙasa in an girka ta a murhu. Ta tafasa, a yi mata ruɗe, a tuƙa tuwo, a kwashe. Ka ji amfanin tukunyar ƙasa. To ko a ɗaya ɗakin mijina nake ji shekara ta 40. In an tashi girka su ba ɗaya ba ne. Abin wutan da wannan za ta ci, wannan sai an ninka mata.
Eh, to da bambanci. Yanzu ka sayo itacen naira 20, an gama maka tuwo da miya ta kwano. To a ta ƙasa sai ka sayo na 40. Kada ranka ya ɓaci ka ce ta yi wasa da abin wuta. Yaya an yi wannan aka ƙare, wannan ko ya cinye.
Mai tukunya ta tuƙa, mai tukunya kwano ta tuƙa, da na ƙasan da ta tukunya kwano. In aka ajiye shi aka ajiye maka, idan ka taɓa ka ji, sai ka ji kowanne da bambancinsa.
In dai ya dahu, za ka ji bambancinsa a baka.
Ina za a haɗa kwano da tukunya? A zamanin da muka tashi muka sani, sai a ce yaro in ya ganganci sai a ringa cewa ai ɗan kwano ne, tukunyar garwa, kwahewar bokiti. Me zai hana i rashin ji? To don ba mu san ƙasa wannan kwano ba sai ƙasa. Ko? To, yanzu ko da Allah ya kawo mu, da amfanin kwanon suke yi yara. Da amfanin kwano suke yi, amma mu ba mu san kwano ba, har muka gama wankan su.
Tukunyar ƙasa. Zamani ne sa aka maida girki tukunyar ƙarfe. Yanzu ai nasara ya riga ya juye mana yaran zamani ba za su iya girki ba. In an da girki sun dinga kai tukwane ba su yi amfani da su ba.
Ka yi tuwonka, ka surfe, ka wanke, ka niƙa abinka, ka zo ka girka tukunyarka, ta tafasa ka yi ruɗe, ka zuba gari ya turara, ka tuƙa, ka kwashe abinka, ko zai kwana nawa ina. To wannan ana yi tafasa ya dahu ana ruɗawa da kwano da tukun abu. Ana ruɗawa da haka har ya ce zai tauri, a kwashe, ya zo ɗaya.
Mu ma da haka aka koya mana. Mu tuƙa tuwon mu kwashe. Amma na yanzu idan ka ba su ba za su iya tuƙa ba, sai dai kai ka tuƙa. Amma da ko wanka za ka yi, idan ka kai ka gidan ɗakin miji surukai suka sa tukunyar ƙarfe faɗa ake za ka lalace ba a sa maka tukunyar ƙasa ba. Mu nan har na gama haihuwa ta a zo ba ake min ta ƙasa. Har na gama wanka. A haka nake yi. To yanzu ka ga dai mu nemi gare wani tukunyar ƙarfe mu tafasa surukai su yi wanka. To kaga amfanin yara ba irin ƙwarai da namu kuma na da ba goyon.
Miya, ka girka miyarka tun azahar, ka haɗa mata wuta, ka haɗa komai da komai, ka koma aikinka. Sai ka yi tuƙi, ka yi kwasa, sannan ka zo ka nemi miya ka kaɗa ta. To wannan da za a yi ta dandanan kan a ce tukunyar ƙasa ta tafasa, ta kwano ta tafasa. In ka saka mata wuta, ai sai dai ka sauke tukunyar ruwan ya ƙone. Ko? To wannan kuwa sannan take daɗa tasowa. To ina zai zo daidai? Ta ƙasa, yanzu ta ƙarfe waye zai maka miya in dai ba tsaya aka yi ta sha wutar don kanta ba sai zai maka miya ta kwana 7 a tukunya. Ai ba za ta yiwu ba ka sani. To yanzu sanda muke miya sai ta kwan 7 a tukunya sai dai ka ɗumama ka ɗiba. To ina zai zo ɗaya?
Kamar yadda mata suke faɗa mana, da can sun bar wa'annan tukwane namu na miya ba sa siye. Kuma amma yanzu daga baya sun dawo su ne mana bayani. Aluminiyan wanda suke yin miya da na yanzu ba irin na da ba ne. Idan sun yi miya a cikin aluminiyan ɗin, idan miyar ta kwana, to sai su ga tsatsa a cikin miyar, jajawur haka. Amma idan sun yi da ta ƙasa, idan za ta kwan 3 ba abin da za ta yi. Shine suke mana abin nan, shine suke dawowa yanzu suna sake sayan wannan tukunya ta ƙasa suna yin miya da ita. Domin wancan aluminiyan da mai kyau ne, bai musu tsatsa. Yanzu ko ne yanzu idan mace ba ta da ƙarfi ta sai tukunya ta ƙarfe ƙarama, to mai tsatsa za ta saya. Ko ba haka ba? Mai ƙarfi ne suke sayan wa'annan da ake kawo musu manya-manya, manya-manya kamar masu ƙarfi masu hanya, to suna zuwa su siyo a waje masu kyau wanda za su yi rinƙa miya. Amma duk mai ƙarfi idan ya sai ƙarama, idan ya zo ya yi miyar, miyar sai ta yi matsatsa. Shine suke dawowa yanzu gare mu suna sake siyan wannan tukunya ta gargajiya. Sai mace ta ce idan dai miya za ta kwan, to wannan za ta saya. Idan kuma miya ba za ta kwan ba, to sai ta sa wancan.
Zamanin ai ya riga ya nisa, ma Alhaji. Yanzu wacce za ta girka tukunyar tuwo dandanan ta yi ta gama, da wacce za ta girka ta ƙasa. Kan a ce za ka yi ruɗe ka ce i dahu, wannan ta yi ta gama. In a tuƙin nan Ya gamu ya bambanta yadda za ta yi tuƙin nan na ƙarfe a tukunyar nan ta yanzu da ta saba sai ta kashe tukunya.
Eh to mu dama mu tun kakannin ma ba mu san su ba, a ciki aka haihu ubana ike yi. Shi ma ya mutu iban mu ina muna yi da ni da ƙanina. To har yanzu mu nan ba mu daina gini ba.
Ginin ya ƙunshi ginin tukunya ta tuwo da kuma tallan miya. Akwai kuma ginin kasko na jin ɗumi, akwai na kaskon girki, akwai na kaskon alwala, akwai na tuya, akwai ginin kwatanniyar wanka, akwai ginin tanderu na yin waina, akwai na gurasa, akwai ginin asusu na ajiyar kuɗi, akwai ginin randa, akwai ginin tulu da madambaci da dai sauransu.
To ai wannan yanzu misali mutumin yanzu ba ka nuna mar cewar abu na da. Iya harkarsa na yanzu shi yake yi. Kai da kake mutumin da idan ka nuna mutumin yanzu ga gaskiya wanda yake abu ne na gargajiya na da ba zai yadda da ita ba. Amma mutumin da yake da idan ya zo ya saya ya auna ya gani sai ya zo sai ya amfani da shi sai kuma ya nuna ma muhimmancinsa a gurinka.
Gaskiya alhamdulillah, wannan sana'a babu abin da za mu ce sai dai mu Allah godiya. Dan iyayenmu a wannan sana'a sun mallaki gidaduwa da gonaki, kai ban iya misalta mu abin da iyayenmu suka mallaka, balantana mu da muka taso muka samu rufin asiri. Dan ni dai yanzu a wannan sana'a ba abin da zan ce sai dai in Allah godiya. Ina ci da gidana har ma in taimaka wani ma, kuma in zo in samu abin da zan samu a ciki na noma. Dan mutumin da yake ci a nan gurin yake karuwa da wannan sana'ar, aƙalla ba a ƙasar ba amma kiyasi ya fi mutum 500 kawai dai kiyasta ma ne wanda suke sun samu rufin asiri, sun yi aure, babu abin da ba su mallaka ba a wannan sana'ar. To mu matsalolin mu da su muke fuskanta a wannan sana'ar dai bai fice ɗayan biyu. Babban matsalar mu da muke fuskanta a wannan matsala ita ce guda ɗaya. Rahin matsalar da muke fahimta a wannan sana'a ta mu guda ɗaya ce, rahin da gwamnati ba ta shiga mana tana taimaka mana. Bi ma'ana kaga muna da matsalar, muna da randa da tudu da muke da su general ne, ko ba ka ba ne ba? Kaga kowa zai zo ya siya. Yawancin kuma tukwane da ake manya-manya yanzu, manya-manyan tukwane da ake maganar su na makabarta ne, ka gane ko? Na makabarta ne. To abin da matsalar da muke al'ummatar da muke fuskanta shine yawancin kuɗin makabarta sai dai a gidan suna ko gidan ɗaurin aure ake ɗan har haɗa ₦10, ₦5 ake zo ake siya. Kaga in ba kuɗi su ba zo siya ba. To matsalar da muke samu, al'ummatar da muke samu shine guda da a ce Allah ya taimake mu gwamnati tana ɗan taimaka mana ta samu kamar a ce kowace local government su zo kamar sai kamar suna siya suna rarraba. To kaga wannan matsalar in dai aka ce mu irin wannan lokacin ya zo to muna samun matsala gaskiya. Saboda cinikin mu yana tsaya, komai yana tsaya namu na harkar kasuwancin in dai aka ce damuna ta zo. Gaskiya mu nan muna da haɗin kai, babban haɗin kai ma alhamdulillah. Saboda ba haɗin kanmu da muke da shi nan gurin mu dai na kasuwancin mu, in dai ka fito to in Allah da ba koma gida hakan nan ba. Ko kai ba kai bakon ka ba, kwastoman ka bai zo ba na siyan kaya, akwai kwastomomi da ake zuwa daban-daban. In aka zo aka siya, kamar misali kwastoma ɗaya ya zo sai kamar guda 100 gurin ka ko guri na, to gurin 'yan kasuwan mu ni ina iya haƙura da kamar 50 ko kuma 40. Wanda suke su kuma ba su samu ba, muna iya taimaka musu 5, mai 5, mai 10, kowa ya kawo. Mu dai kamar mu a nan taƙaita ma kamar shekara 120 da suka fice ba ana wannan sana'a nan. Tun ana ta ƙasa, tun ana yin ta ƙasa. Ka san wannan wai mu wannan da kake gani mai ta ginin da kaga ana yi, wai ci gaba ne fa aka samu na ɗan zamani. Da ƙasa ake gyarawa, in aka gyara ƙasan, to sai a haɗa ice a ƙasan, sai a shirya tukwanen. In aka shirya tukwanen a ƙasa aka shirya su, to in aka kunna wutar sai a kawo kuma yayi na roba ta da wadda ake kenan mutuwar ƙasa. To ni da aka samu ci gaba Allah kama ɗaukaka mu, shine muka koma wannan muke ginawa muke wannan.
Ginin tukwanen ƙasa abu ne da ya kamata mata su goyi bayan farfaɗo da shi sosai ta hanyar koyar da 'ya'yansu wajen amfani da waɗannan tukwane saboda alfanun da suke da shi da kuma riƙo da al'ada, musamman ta iyaye da kakanni da take nuni da irin ɗimbin fasaharsu ta wancan lokacin.